Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Wannan dan uwa ya turo tambaya, ya ce malam, wani bawan Allah ne ya aike ni na yi masa siyayya, sai aka samu canji. Na zo ina gaya masa, bai tsaya ya ji ko nawa ba ne, kawai ya ce ya bar min. Malam, ya matsayin wannan kyauta? A ya bar maka, ya bar maka. Eh, halal malak ɗinka ce. Amma in kana so kai tsantseni, sai ka ce kaza ne fa, wanda za ka san kan cewa watakila in ya san abin zai iya taraji. In kana so kai tsantseni, amma in ma ba kai ba, wannan ya halatta a gare ka. In daga baya ya zo ya gane ya ce ba haka ba, to wannan zai koma cikin hukuncin i'tisar wanda bai halatta ba. Zai yi kyauta da zobe, kyauta da zobe kuma bata halatta ba. To wannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi, Allah ya ji kan hajiya ya sa ta huta, ya kuma ba wa jikanka lafiya, ya tashi kafaɗunsa, amin. Malam, tambaya ta ita ce ina yin al'ada na kwana 5, to na yi kuma har na yi wanka na ci gaba da sallah, sai bayan kwana 9 zuwa 10 sai ya dawo. To wani sabon ne ko cikon wancan na watan ne? Sai in sallah na ko in ajiye sallah? Allah ya mai da malam gida lafiya, amin. Eh, in dai ya dawo, ya danganta da yanda ya dawo. In ya dawo a matsayin wato fatsi-fatsi ko ruwan a ƙasa-ƙasa, in dai ba ja ba ne, to wannan ba komai ba ne. Za ta ci gaba da sallah, kuma a rinka mu'amala da ita kamar mu'amalar mai tsarki. Tunda bisa hadisin Ummu Afiya ba ma ɗaukan alkudratu was sufra, wato ruwa mai kama da ruwan ƙasa-ƙasa ko mai kamar rawaya-rawaya, yalo-yalo, ba ma ɗaukansa bayan mun ga tsarki akan komai. Saboda haka ba za ta daina sallah ba, kuma ba za ta daina, mijinta ba zai bar kusantarta ba, za ta ɗauke shi wannan tsarki ne. Amma idan abin da ya zo mata wato sifar jini ne, ja ne ko mai duhu haka, sifar dai yadda jinin haila yake, to wannan ba za ta, tunda tsakankani bai kai kwana 15 ba, za ta ɗauke shi akan cikon wancan al'adar nata ne. Saboda haka duk da ta yi kwana 5, wannan zai zamanto alamar al'adar ta tana nema ta canza kenan, ko kuma wani abu ya zo ya same ta, ko na tafiya, ko na ciwo, ko na wahala, ko na wani abu da ta ci wanda ya tasiri akan al'adar ta take nema ta jirkita. Saboda haka sai ta daina sallah, ta ɗauke shi akan cewa cikamakin wancan al'adar ta ne. Sai ta yi talfiki kwanakin da suka yi da ta yi tana yi, sai ta haɗa su da waɗancan kwanaki 5, matsawar bai kai kwana 15 ba. Idan har ya kai kwana 15, to daga cikarsa in ta haɗa da wancan kwana 5, jinin da ya zo mata ya ci gaba har ya kwana 10, ya wuce har ya kai kwana 10, ya zama to haɗa shi da wancan ya zama to 15, to sai ta yi wanka, ta ɗauki wannan jinin kuma da ya ci gaba da zuwa a matsayin jinin rashin lafiya, sai ta rinƙa yin sallah, kuma sai ta yi ƙoƙarin zuwa don ta ga likita a duba a gani, wannan ya zama to jinin rashin lafiya.
Ko da ta iya bambance shi, ta san yadda jinin al'adar ta yake da kuma wannan jinin da ya zo, ta ga alamunsa ba na al'adar ta yake.
Dama wato ita mace wadda take da ikon tantance sifar jini, mumayyiza, to ta fi ita ake gabatarwa wajen hukunci bisa wadda take bata sani ba ko tana da al'ada tabbatatta. Idan wannan jinin da ya zo mata ta ga daga dukkan alamunsa ba alamar jinin al'ada ba ne, jini ne wanda yake jajawur, irin jinin da in an yanke yake kwarara na jijiya, to wannan ba za ta bar sallah ba, sai ta yi aiki da tamyizinta, sai ta yi aiki da tamyizin da ta samu, sai ta ɗauki hukuncinta hukuncin mace ce mai tsarki, sai har ta jira sai wanda yake na al'adar ya zo, to lokacin nan sai ta bar sallah, ta ɗauki wannan shine na al'ada, sawa'un ya dace da lokacin al'adarta ko bai dace da lokacin al'adarta ba. Kuma mace tana samun tamyizi na jinin al'ada da na farko launin jinin.
Da kuma warinsa. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna damal haid aswad yu'raf, shi jinin haila duhu gare shi, baki ne, kuma ana sanin sa. To wannan kaga ya mayar da mata zuwa ga tamyizin su wanda za su yi aiki da shi. To amma akwai waɗansu matan da ba su da tamyizi, ba za su iya ganewa ba. To in ba su gane ba, shine kamar abin da muka faɗa na wannan hukuncin, sai su tafi akan wannan ka'idar. Wallahu ta'ala a'lam. To sai kuma wannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, Allah ya ƙara rayuwar malam albarka da sauran al'ummar musulmi baki ɗaya, amin. Malam, tambaya ta ita ce, ni ce Allah ya jarrabce ni da yawan kokonto a cikin ibada, wanda ya kai ga bayan na kammala al'ada ta zan yi wanka, amma sai na ga kamar ban yi ba, wanda wani lokacin ma sai na sake kafin nake samun nutsuwa. Wallahi malam, abin yana damuna matuƙa, ya kai ga wani lokacin na yi wanka bayan na samu tsarki daga al'ada, sai na yi rantsuwar cewa ba zan ƙara yin wani wankan ba, in kuma na yi to sai na yi azumin kafarar kisa, na yi azumin kafarar kisa. Amma daga baya wasuwasi ya shige ni, sai da na sake wannan wankan. Malam, to ya hukuncin wannan rantsuwar azumin? Ko malam, ka taya ni da addu'a da sauran 'yan uwa, Allah ya yaye min wannan matsalar. Idan kuma akwai wata addu'a da za a ban na riƙe domin samun waraka, ina buƙatar ta. Eh to, waswasi maganin sa kada ya aiki da shi. Da kika ki ce ba za ki sake wanka ba, wannan ya wadatar, ba sai kin yi rantsuwa ba. Amma wannan rantsuwa da kika aikin ɗoro ma kanki wahala. Kafarar rantsuwar kisan kai azumi 60 a jere, ina ke ina wannan. To wanda Allah ta'ala ya ce wahfazu aymanakum, ku kiyaye rantsuwoyin. Saboda haka wannan rantsuwa ta lizimce ki, sai dai zaki iya yin kafara, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya yi kafara akan wani abu sai ya ga abin da ya fi tsoron Allah a bisa wannan, to ya kafara ga rantsuwarsa sannan ya je ya aikata wannan. Saboda haka ki bar wannan azumi 60 ɗin, ki je ki azumi 3, a ki ciyar da miskinai 10, ko ki azumi 3 a matsayin kafarar wannan rantsuwa da kika yi. Kuma kar ki sake irin wannan. Sannan wannan waswasi da yake zuwa miki, ki daina, kada ki aiki da shi. Kuma wato wani nau'i ne na cuta ta ƙwaƙwalwa wanda yake samun mutane. Maganinsa kada mutum ya yi aiki da shi. In ya tsananta to lallai ki je ki samu likita, sai a duba a ga irin maganin da za a baki don ya hana wannan damuwar da wannan waswasin. Shine suke ce ma obsession syndrome da suke cewa sai ka ga mace ta yi wanke-wanke kakal-kakal, sai ta ce kai, watakila wani kuda ya zo ya yi kashi a jikin wannan kwana, sai ta je ta sake wanke shi. Ta gama wanke shi kenan ta ajiye, ta ce ai kudan nan fa bai tafi ba, ya sake taɓa wannan. Sai ta yi tayi ta yi tayi, shi ɗan ya ta wasa da hankalinta. To in ya tsananta lallai sai a nemi magani. Daga cikin addu'a mun sha faɗa a nan abin da al-Imam Ibn al-Hajj mai al-Madkhal ya faɗa cewa daga cikin abin da aka jarraba aka gani na maganin waswasi akwai yawaita faɗin wannan zikirin subhanal malikil khallaq in yasha yudhhibukum wa ya'ti bi khalqin jadid wa ma dhalika 'ala Allah bi'aziz. Subhanal malikil khallaq in yasha yudhhibukum wa ya'ti bi khalqin jadid wa ma dhalika 'ala Allah bi'aziz. Yawaita wannan tace yana maganin wannan wato waswasi da yake zuwa. Muna kuma roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya yaye miki, ya yaye mu dukkan masu wannan larura da ma masu sauran larurori. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya yaye musu.
Za ta iya idan za ta shiga wankan ta sa wata shaida ta ce a wani mutum ko a gidan zan shiga wanka saboda wasu na da na fito.
Eh, idan wannan zai taimaka mata sai ta yi, za ta iya ɗaukan matakai abinda zai nuna mata kan cewa ta yi wanka, ko ta sa alam yayin da za ta shiga, ta sa alam a cikin wayarta.
Yayin da za ta shiga, alarm ɗin tana yin, in dai alarm ɗin yayi, ta sanya, alal misali za ta shiga wankan, sai ta sanya alarm yayi mata bayan minti 30. Tana jin wannan alarm ɗin ya nuna mata cewa ta yi wanka kenan, za ta iya wanka. Kuma ta ce a gaya mata, to kun ga fa zan shiga wanka, kar wannan abin al'adar ta ta zo ta same ni. Amma ka san waɗansu masu wannan waswasin sai su ce ai su ma ba su gani ba, sai su kasa aiki da wannan. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
آمين.
اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
آمين.
Allah, ‘yan uwanmu waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ka gafarta musu.
Amin.
Marasa lafiya, Allah ka tashi kafaɗunsu.
Amin.
Allah ka inganta musu lafiya.
Amin.
Wanda suke cikin larurori, muna roƙonka Allah ka yaye musu.
Amin.
Masu neman haihuwa, Allah ka azurta su da zuriya saliha. Masu neman aure, Allah ka azurta su da mazaje na kirki. Masu mazaje kuma, Allah ka azurta su da mataye na kirki.
Amin.
Allah kuma ka fuwace musu, ka yassare musu samun auren.
Amin.
Masu neman aiki, muna roƙonka Allah ka yassare musu.
Amin.
Allah ka buɗe musu ƙofofin falalarka.
Amin.
Waɗanda kuma suke da jarabawa a gabansu, muna roƙonka Allah ka azurta su da ka ba su nasara.
Amin.
Ka ba su nasara a cikin jarabawar da za su yi. Ya Allah, muna roƙonka ka kare mu daga musibu. Allah, abin da yake nema ya dumfaro wannan ƙasa tamu na tashin hankali da fitina, muna roƙonka Allah ka yaye shi.
Amin.
Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya.
Amin.
Allah, waɗannan 'yan ta'adda da suka addabi bayinka musulmi a jihohin wannan ƙasa tamu, muna roƙonka Allah ka yaye mana fitinar su.
Amin.
Allah ka karya ƙarfinsu.
Amin.
Allah ka sallata rundunoninka a kansu.
Amin.
Allah ka jefa razani a cikin zukatansu.
Amin.
Allah ka watsa su. Allah ka watsa aniyarsu.
Amin.
Allah ka jefa saɓani a tsakankaninsu.
Amin.
Allah ka sanya tsananinsu a tsakaninsu.
Amin.
Allah ka sanya su koma kansu suna karkashe kawukansu.
Amin.
Allah ka amintar da mu daga sharrinsu.
Amin.
Allah, muna roƙonka ka kiyaye su, Allah ka kiyaye adadinsu, ka kuma karkashe su a duk inda suke, ka sanya dukkan a duk inda suke zamanto an kakkama su, an karkashe su, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allah ka yi mana maganin barnar su.
Amin.
Allah, mun sanya ka a gaban su, kuma muna neman tsarin ka daga sharrin su.
Amin. Amin.
Allah, muna roƙonka ka shirye waɗannan shugabanni na ƙasar mu zuwa ga abin da zai kyautata rayuwar wannan al'umma, kuma ya kyautata halin bayinka.
Amin. Amin. Amin.
Allah ka yaye mana tsananin nan da muke ciki.
Amin.
Allah ka sanya albarka a wannan damuna tamu.
Amin.
Allah ka albarkance mu a wannan damuna tamu.
Amin.
Allah ka amintar da mu daga dukkan bala'i.
Amin.
Allah ka saukar da rahamarka a gare mu, rahama wadda za ka yaye mana dukkan tsanani, ka kawo mana sauƙi, ka yaye mana dukkan damuwa, ka kawo mana mafita.
Amin. Amin.
Allah, muna roƙonka wanda suke cikin bashi, Allah ka biya musu.
Amin.
Wanda suke kwance ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya. Wanda suke cikin tsanani, Allah ka kawo musu sauƙi.
Amin.
Wanda suke cikin kunci, Allah ka yaye musu.
Amin.
Wanda suke cikin talauci, Allah ka yalwata musu.
Amin.
Allah ka yalwata mana baki ɗaya.
Amin.
Allah ka yalwata mana, ka wadatar da mu da halaliyarka ga barin haramunka, ka wadatar da mu da falalarka ga barin bukatuwa ya zuwa ga waninka.
Amin.
Allah ka karɓi waɗannan addu'o'i namu.
Amin.
Allah, mun roƙe ka a wannan sa'a mai albarka wadda kake karɓa addu'a bayinka.
Amin. Amin.
Allah, muna kwaɗayi ga wannan rahama taka.
Amin.
Allah ka karɓi addu'o'inmu.
Amin.
Allah ka karɓi addu'o'inmu.
Amin.
Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya.
Amin.
Allah ka karɓi waɗannan addu'o'i da muke maka.
Amin.
Allah ka sanya mu cikin waɗanda kake gafarta ma a cikin wannan sa'a, ka sanya mu a cikin waɗanda dukkan wata rahama wadda kake yi ma bayinka salihai a wannan sa'a, mu ma kai mana ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.
Tijjani? Malam.